Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ana ta shirye-shiryen ranar da za a gudanar da taron rantsuwa, wanda aka yi ta sa rana, ana sa lokaci tun kafin dai zuwan zaɓe ake sa ranar zaɓe, har ya kai ya kawo ga yanzu an yi zaɓen kuma an tabbatar da waɗanda suka samu nasara, wanda ake ganin cewa wannan zaɓe tangal-tangal ya tafi. Sai kuma yanzu aka fara hango tabbacin abin ya zama garanti, wanda daga hannun wanda za a karɓi mulkin har aka mai tambayoyi a dangane da cewa wane ne zai ba wa mulkin jihar Kano a kwanakin bayan, da ya furta cewa shi har yanzu bai san wane ne zai ba wa mulkin jihar Kano ba, duba da cewa abin tangal-tangal ne, har yanzu ba a tabbatar da takamaimai ɗin abin da ya kasance ba, duba da yanayin yadda aka kai maganar kotu. Sai kuma a wannan lokaci, bayan sa dogon lokacin da aka yi a dangane da yanayin yadda za a gudanar da taron rantsuwa, sai kuma lokacin ya zo, wanda daga saura kwana ɗayan nan ne ake ta shagalgala da kuma nuna farin ciki da murna mabayyaniya, musamman ma kuwa idan muka koma ɓangaren TikTok, waɗanda suke daga ɓangaren masoya Abba Gida Gidan, wato gwamnan jihar Kano ɗin a yanzu, ko kuma mu ce mai jiran gado, tun da har yanzu bai ɗare karagan mulkin ba. Ta yadda muka juya dandalin TikTok, sai kuma muka hango manya-manyan 'yan TikTok suna irin nuna abubuwan da za su gudanar a dangane da wannan yanayin gudunmuwa da za a bawa taron rantsuwar da kuma Abba Kabir Yusuf ɗin, wato dai angon jihar Kano. Hakikanin gaskiya mun hango 'yan TikTok daban-daban da suke nuna farin ciki da murna, musamman ɓangaren su Murja. Sai dai hakan kuma yana neman haifar da rigima tarzoma a dandalin na TikTok. To kafin dai mu je mu ji irin rigimar da abin zai haifar, ku biyo mu da su kira ba tare da ƙararrawar sanarwa don jin ya ta kasance. Sani na ne sanin ka ne, kai mai sauraron mu na yau da kullum, kuma kai mai shiga dandalin TikTok na yau da kullum. Kowa dai da kowa ya san cewa a dandalin TikTok akan samu mutane daban-daban ta ɓangaren al'adu da kuma irin abubuwa na nishaɗantarwa. Haka zalika idan mun dawo ɓangaren siyasa, akan samu kowa da ra'ayinsa daban ne. Kamar yadda muka hango yanayin waɗanda suke bayyana ra'ayin nasu yake nema ya tada hatsaniya da kuma rikici, musamman a wannan lokaci da rantsuwa ta matso, wanda aka tabbatar da cewa ai Abba Kabir Yusuf shine nan za a je a rantsar, wanda waɗanda ba sa tare da Abba Kabir Yusuf ɗin kuma suka fito suna nuna ƙalubalensu a dangane da rantsar da Abba Kabir Yusuf ɗin da ake so a yi, wanda har ya kai ya kawo ga waɗansu suna mai da martani a dangane da irin abubuwan da yake fitowa daga bakinsu, musamman yanayin yanda waɗanda suke 'yan adawar Abba Gida Gida ɗin suka ga an fito da anko da sauran abubuwa waɗanda suke nunawa da cewa hakika za a sha shagali a lokacin ranar bikin rantsuwa, wanda mutane da dama kuma bakin cikin su da hasada su ta bayyana a fili, waɗanda ba sa son a rantsar da Abba Gida Gidan, duba da yanayin yanda shugabannin su suka yi masa alkawari da cewa ba wai zaɓe ne yake nuna cin mulki ba, sai idan an rantsar da mutum za a tabbatar da cewa to ya ci mulki, kuma ya lalle babu shakka mulkin nan ya zama halaliyarsa. An ɗora 'yan APC a cikin wannan ƙungiya ta kuma wannan tunani wajen ganin cewa su ma sun sa wannan tunani a zuciyarsu na tabbatar da cewa ba lalle ba ne a rantsar da Abba. Sai kuma aka hango abin ya zama garanti kuma ya zama takamaimai na rantsar da Abban, shi yasa ma suka fito da irin nasu kalubalantar da suke yi wajen ganin cewa hakika ya kamata a ce an duba, an tsaya kuma an yi duban tsanaki din wajen ganin cewa bai kai ga an rantsar da Abban ba. Su dai kuma sun samu tabbaci akan cewa yanzu babu shakka za ma a sha shagali bayan rantsar da angon jihar Kano din, wato Abba Kabir Yusuf. Hakan ya jawo cece kuce da kuma hatsaniya, musamman dai an san irin akwai irin masu surutu a dandalin TikTok, musamman su Murja Ibrahim Kunya, kuma kowa ya san menene inda Murja Ibrahim Kunya ta sa gaba a dangane da tafiyar siyasar ta. Kowa ya san dai Murja 'yar gidan Abba ce lamba ɗaya, wanda a kwanakin baya har muka ga ta ɗauko hoton shi da nata tana nuna cewa ita babu wanda take so ta aura in bacin Abba Kabir Yusuf ɗin, wato dai zaɓaɓɓen gwamna ko mai jiran gado, wanda ko muke sa ran zuwa gobe ya zama rantsatsen gwamna insha Allahu. Lai babu shakka tana ƙasa tana dabo a dandalin TikTok ɗin. Allah dai ka sa a yi wannan rantsuwa a gama ta lafiya ba tare da an tada cece kuce ko wani hatsaniya ba. Ku ci gaba da yi mana comment da like.